22 آية.
To, Allahu akbar, ga wata sura ta 85 in ka kirgo daga bara cikin Alkur'ani, Suratul Buruj. Eh, kun ji aya 20 ce da biyu, ita ma makiya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والسماء ذات البروج.
Allah ya ce ya rantse da sama, sama zatul buruj, ma'abuciyar hanya. Dan a sama akwai hanyar taurari, suna nan kala kala. Ai mun wuce wata sura ko inda Allah ya ce fala uqsimu bil kunnas, ya rantse da ƙananan taurari waɗanda in gari zai waye sai su bata. Sai ya ce aljawarul kunnas, ya rantse da waɗanda suke su ko masu gudun nan, waɗanda masu burji suke magana, ko irin su Mushtari, su Udaris, su Zuhal, su biyar ne suna nan. To kaga hanyoyin suna nan na taurari daban-daban, kuma akwai hanyar wata a sama, akwai hanyar rana, hanyar ta daban. Kada wata ya rahin lafiya ka ce rana ta kama wata. Allah ya ce lahamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala layli sabiqun nahar, sai ya ce me wa kullum fi falakin yasbahun, kowace hanyar sa daban. To a wannan dai mu ce Allah na rantsuwa da sama ma'abuciyar hanya.
واليوم الموعود.
Kuma ya rantse da yomi, ita ce alkiyama ko? Ita ce yomul ma'ud, rana a bari yi wa alkawari. Alkai ma sa'a.
وشاهد ومشهود.
Wa shahidin, ya rantse kuma da shahid. Wace rana ce shahid? Ita ce ranar juma'a. Ranar juma'a manzo sallallahu alaihi wasallam ya mafi alkhairi da rana ke fitowa ta faɗa a gurin musulmi fiye da wurin juma'a, in ji manzon Allah. Yasa ake so mu mutunta juma'a, amma ba a ce ka ware ka ce duk juma'a na daina kaza ba, ko duk juma'a kai azumi, duk annabi ya wannan ya ce a'a. Amma juma'a in ta zo ka tuna annabi ya ce idin musulmi uku ne, in ji manzon Allah. Da idin zakatul fitri, azumi ko sallah karama, da sallar rahiya, da ranar juma'a ita ma idi ce a gun mai sallah, in ji manzon Allah. Yasa ake so lalle ne ran juma'a kai wankan juma'a, ka sa fararen kaya, ka saka turare, kuma ka tafi da wuri. Dan ya zo a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya taho masallacin juma'a da wuri a sa'a ta farko, to za a bahi lada kamar mutumin da ya soke raƙumi sadaka. Wanda ya zo a sa'a ta biyu za a bahi lada kamar ya yanka sa ya sadaka da nama. Ai akwai lada babba ko? Wanda ya zo kuma ya saka ci sa'a tafiya ta fara nisa, sa'a ta uku zai za a bahi lada kamar wanda ya sadaka da rago. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu ranar juma'a za a bahi lada, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar mutumin da ya sadaka da kaza. In ka zo a sa'a ƙarshe kuma ta biyar, kamar mutumin da ya ɗaukan ƙwaiƙwan kaza yi sadaka. Kaga shi ya kamata a ce kana ganin 11 ta wuce, 12 ta taho, sai ka ɗau shimmar zuwa masallaci, ka je kai ta salati ga manzon Allah. Dan ya ce mu yawaita salati a gare shi yawmul garra, ranar alkamis yau kenan ko, da yawmul juma'a wannan dare kenan me zo, ko ba haka ba ne? Da yawmul azhar ita ce ranar juma'a. Dan yana cewa wanda imar salati 70 ranar juma'a an gafarta man laifinsa. Me yawaita salati jama'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga ranar juma'a kenan. To kuma idan kai sakaci baka zo masallaci da wuri ba, har liman ya zo ya hau munbari ya kama huɗu ba, to duk mala'iku sai su ƙyale ƙofar masallacin, sai su taho sauraron huɗuban liman. Da can duk suna can ƙofa suna ta rubuta sunanka, da ka zo ka wuce, wani dan wani ga ladansa, wani dan wani. Yasa ba a san mutumin da ya zo masallacin juma'a ya tsaya can wata inuwa a baya, ga masallaci bai cika ba. Kuma kar ka ki zuwa da wuri sai jama'a sun cika kai ta tallaka jama'a sai ka tahi ba ladan sallah. Kuma ka zo da wuri ka kama guri, kai ta istighfari, kai ta salatin annabi, ka kama karatun alqur'ani. Ko shiru kai kana tunani cikin lada kake. Eh, ka zo kawai kana tunani kaga cewa wata ran ba za a zo gun nan ba, muna kabari kuma. Dan ga wani da tare muke zuwa masallaci yanzu babu. Ka tuna ɗanka, ka tuna matarka, shi kaɗai nan kana zaman tunanin lahira, cikin lada kake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan annabi ya ce mana ita juma'an nan mutumin da kaga sati uku bai zo ba, lafiya kalau, babu wani kwakwaran dalili, daga nan an yimke zuciyarsa. Inda za a ce maka ina munafiki, ka nuna shi. Sannan tun daga ran Asabar har zuwa a wannan alkamis, ba gobe juma'a ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kwana shidan iya wunin juma'a sai da ya fi su da abu ɗaya guda 40, in ji manzon Allah.
Allahu akbar.
Juma'a kenan tana da falala. Eh, Allah hada mu da ladan juma'a inda muke. Dan annabi ya kira ta hajjil masakin. Sannan annabi ya ce a wunin juma'a akwai wata sa'a na nan, duk bawan da ya zo a sa'ar yin muwafuka ya ɗaga hannu ido ki Allah duniya ko lahira an bashi. Shine malamai suke ta magana a ina take wannan sa'a, tunda an ce wunin juma'a. Wasu suka ce sai sanda liman ya zo masallaci.
An yazo zai dan jira a kira sallah ko sannan ya fara huɗuba. To dan wannan jinkirin da yake yi har ladan ya kira sallah, har ya hau munbari, har ya fara huɗuba, dan wannan tsakanin in kana da addu'a ka iya yin ta. Dama annabi yana cewa addu'a lokacin kiran sallah da ta da iqama ai ba a juyar da ita. Wasu malaman suka ce sai ya gama huɗuba ta ɗaya zai yi ta biyu, dan huɗuba ai biyu ake ko? In yazo zai yi dan zauna sai kuma ya miƙe ka ta biyu. To dan zaman nan da yake yi in kana da addu'a sai ka kawo ta. In kana kula ma a masallaci zaka ga in ya dan zauna wasu suna haka, wai in anan take ga buƙatar su gurin Allah.
Na'am.
Tunda ba dole ne anan din take ba, lalime ake yi. Tunda wasu malaman sun ce sai liman ya gama huɗu ba kaf zai gangaro daga mumbari ya tafi gurinsa na liman gwargwadon duk mu miƙe mu haɗa yan yatsu da kafaɗa. To a wannan tsewar da aka yi ɗin nan inda addu'a sai ka yi ta a zuciyarka.
Na'am.
Allah kaza, Allah kaza, Allah ba ni lafiya, Allah ba ni kaza, Allah gafarta min, Allah shiri ƴaƴana, Allah yi min kaza. In kana da buƙata ka shigo da ita. Wasu malaman suka ce sa'a tana can da la'asar dan juma'a ma tukun, ba du'a anan take ba. Irin ƙarfe 6 nan in yanzu ko 6 ta wuce, wani dan minti 15 ne Allah ya ware mana shi ya aje wani abu mai alkhairi ranar juma'a.
Na'am.
Yasa kaga da malamai da suka tunanin irin wannan sai suke cewa to da la'asar a riƙa zikiri nan juma'a. Shine kaga suna zama suna la ilaha illallah. Wai idan anan take ta tadda su suna wannan ko sa dace da yardar Allah. Me ake nema? Yardar Allah. In Allah iya yarda da kai shikenan. Idan mutane suna rashin ganewa, kaga wani ko kuɗi ya biya sai ya tafi Ka'aba ya je ya ta dawafi, amma in ka ji abin da yake faɗa sai kai mamaki. Ai in ka haɗu da yardar Allah ka samu komai. In ka matsa a mallaka mawa ne ko a baka duniya, ba dole ta yi bane zaka bar duniyar. Kuma yaya? To a haɗo biyu, ka dage nan nan ma ka dage.
Insha Allah.
To yasa ashe ran juma'a ya kamata da yamma mai addu'a da safe mai addu'a, muna masallaci mu dage, domin rana ce ta amsa addu'a in ji manzon Allah. Kuma ranar juma'a aka halicci annabi Adamu.
Na'am.
An ce wajen rana ta tafi ɗin nan. Kuma ran juma'a ya shiga aljanna. Kuma ran juma'a za a tashi alkiyama in ji manzon Allah. Ba kwa cewa sallallahu alaihi wasallam. In dai an ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to in kai ba marowaci bane sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. To yasa anan Allah ya ce wa shahidin, ya rantse da wunin juma'a, wa mashahudin da kuma ranar arfa. Na'am.
Qutila ashabul ukhdud.
Allah ya ce kutila, subhanallahi, ya la'anci masu haƙa rami. Wani rami ne mai tsawo, mai faɗi, mai zurfi, amma ba shi da faɗi. Wasu mutane za a ba mu labari ne an yi su bayan Annabi Isa ya bar duniya, aka yi wani basaraki. Kafiri ne ya tilasta jama'a sai sun bauta mar, shi ne Allah. Ba ma a bauta gunki ba, shi za a bautatawa. To yana da wani bokansa, sai ya ce to ka gani na tsufa, ka haɗa ni da yaro wanda zai rika koya, in rika koya mar wannan sihiri da bokanci. Ko na mutu kana da mai maka wannan abin.
Na'am.
Ya ɗau wani yaro ya haɗa shi da shi. To wannan kisa ce ya shafi guda, za ta ɗan rike mana karatun, muna so mu ɗan tafi ko?
Na'am.
To shine zancen ya tsawo. Ta dalilin wannan yaro aka samu masu imani sun kafa a ƙasa. To shine shi kuma yace to duk a aje rana ta musamman, aka yi rami, aka haɗa gumagumai, aka taro musulmi.
Na'am.
In kai ridda su barka, in kana yankan musulunci a jefa ka kanarki. Shine annabi a hadisi yace aka kamo wata mace za a jefa ta a wuta, ga ɗan ƙanƙanin jaririn ta iya shan nono. Ita uwa da ɗa sai Allah ta ga ɗan nan na iko ne, kai ba za ta daure ba, sai ta ja bayan ta kafirce, sai ga ɗan ƙanƙanin jariri iya magana. Ice muna kan gaskiya, suka tafi aka kona su.
Na'am.
Jaririn ne yi magana, yana cikin jarirai da suka yi magana ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah zai ba mu labari yadda suka azabtar da mu'mine, cewa an kana da musuluncin nan fa sai ka daure. Ba dole ne ka ga abin da kake so ba, kai dai ka san cewa akan umarnin Allah kake da na manzon Allah, shine zaman lafiyarka. Shine kutila, Allah ya ce ya la'ance su.
Annari zatil waqud.
Allah ya ce da wutan nan ma'abuciyar huruwa.
Izhum alaiha qu'ud.
Allah yake gaya mana ga sunan qu'udun alaiha, suna zaune gefen wutar su wa'annan kafirai.
Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud.
Kuma su mabiya shugabannin ƙasar sun jere kujeru, sun sa mabiya suna jawo mumini su jefa a wuta, sun halicci gun suna zaune suna kallo, in ji Allah.
Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Allah ya ce ba komai yasa suka kyanke mu mumine ba kawai illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid. Kaji fa, dan sun ba da gaskiya da ubangijin nan nasu, al-azizu mabuwayi, al-hamidu kuma abin yabo.
Alladhi lahu mulku as-samawati wal ard.
Wanda mulkin sammai da kasai fa nasa ne, mulkan wa kalkan wa abida, mallakarsa ne. Wanda ya kama wannan ku ai ya ci riba.
Wallahu ala kulli shay'in shahid.
Kuma Allah mai shaida ne akan komai.
Ya sa masu rubutu sun rubuta aikin da suka yi, su zo a nuna musu a tabbatar kuma a musu sakayya da abin da suka yi.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Na'am. Allah ya ce innal ladzina fatanul mu'minina, waɗanda suka fitini mu'mine, ma'anar fitina a nan azaba. Dan wata aya ta ce sun wahum alan nari yuftanuna ay azabuna, waɗanda suka azabci mumine maza da mumine mata sun malam ya tubu ba su tuba ba. Kai Allah na son bawa ya tuba, da'imun ba mai son mai irin Allah. Al'ummar annabi mu dage da istighfari, su kan dama ai ya san ba za su tuba ba dan cewa ya la'ance su ko farkon kalma ya ce qutila ashabul uqudud, kaga ai kawai wuta za su a ilimin sa, amma ya kawo tuba dan a nuna mana ko me kake dage da istighfari. Amma an ka tuba kar ka riƙa koma kan laifin, ka tuba ka komo, ka tuba ka komo, kamar kana izgili ne ga Allah. Ai taubatan nasuha kenan. Fatanal mu'min summa lam yatubu, ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, lalle suna da azaba ta jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da wata azaba ta gobara wacce za ta kona su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Allah ya ce innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, ɗin nan ai taron amanu ne mu ma ko, wa amilis salihat, suka yi aiki mai kyau. Allah samu ƙarfin zuciyar mu, Allah ya raba mu da ribar ta shedan. Allah ya taimaki gabobin nan namu akan da'a, Allah ya yi mana wannan kasala. Wa amili salihat, suka yi aiki mai kyau, to lahun jannatun, suna da wata gona. Kana ce gona gaban kai faɗi ko aiki za a je, wannan wata gona ce tajri min tahtiha al-anhar, koramu ne na gudana ƙarƙashin ta, ruwa ruwa, kogin madara, kogin nono, kogin zuma, taskar Ubangiji. Ga wasu manyan benaye na lukuluku na azurfa. Jannatun fa ice tajri min tahti al-anhar. To wannan ku ike tare hadarin wannan zamanin da muke ciki, ya je icika da imani, ya fita kabari lafiya, filin alkiyama ikau da tashin hankalin wannan aka tsallakar da shi, aka ce yau ya tsallake siradi ya shiga aljanna. To zalikal fawzul kabir, wannan shine babban rabo wanda ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah samu rabota da haka.
إن بطش ربك لشديد.
Yace duk wanda ya kafirce ko bai aiki mai kyau ba, a gaya mar lalle kamun Ubangiji fa akazbi kuwa. Wa iza badashtum badashtum jabbarina. Dankar Ubangiji la shadidun, mai tsanani ce ga kafirai.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Shine yubdi'u, mai kagar komai, duk abin da ka gani a duniya Allah shi ya fare shi. Sama ce, ƙasa ne, ruwa ne, wuta ce, motsi rahinsa, bacci rahinsa, lafiya rahinta, shine Allah ya farar da ko menene. Kuma za a waye gari duniyar nan a yi mu ba sama ba ƙasa ba komai. Za a zo duk mu mutu, wai idu kuma shine zai dawo da mu ya mana hisabi.
وهو الغفور الودود.
Kuma Allah shine algafuru mai gafara. Allah ka gafarta mana, ba kwa cewa komai. Allah ka mana rahama, Allah sa Qur'ani ce mu. Shine algafuru kuma alwadudu. Alwadudu wanda yake son bayi, bayi suna son sa. Akwai waɗanda suna son Allah, Allah na son su. Inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan, ko fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wani gun kuma ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna san Allah, Allah na san su. Allah samu ne. To akwai kuma waɗanda Allah na san su, su ba sa san Allah. Akwai waɗanda suna san Allah, Allah baya san su. Akwai waɗanda Allah baya san su, su ba sa san Allah. Kashi huɗu ne. Dan kuma su na kirkin alwadudu. Abin yabo kenan, mai san bayi. Wannan suna ne na Allah babba. Ko kai yanzu in da zaka daure duk inda kai sallar asuba, ka riƙa karanta ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu 400, duk wanda ya ganka zai ji ya san ka. Za ka samu soyayya gurin bayi. Ko ba gaskiya ba? Ko kuma neman aure, ka san wani ya ga ina son mace ba ta son sa, to kada ba ya dan yi yan abin da aka za a iya. Ga alwadudu nan, ko da kin an faɗa samari wani sai ka ga zai ta zuwa zance kuma ba aura zai ba. Wannan larura ita muke ciki yanzu. Mutum ba zai tunanin shi ma zan gaba zai haifi ya mace fa, bai san me zai biyo baya ba fa. Da haka kar ka yarda da wani, ka tsaya kan gaskiya. Wannan da ka gani haka yarka za ta taso, kila ma baka da rai, ka bar su a baya, ka bar musu tashin hankali. Yasa ba a son mutum ya mutu. To alwadudi kenan.
ذو العرش المجيد.
Shine ubangijin al'arshi almajidu mai girma. A halitta Allah babu kama al'arshi. Babu kama al'arshi. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da za a ɗau samme bakwai kasai bakwai A jefa su yadda ka san kwandala ce ka jefa ta a daji. Ya kamata mu ji tsoron Allah jama'a. Na'am.
فعال لما يريد.
Fa'alun kuma mai aikata lima yurid, abin da ya nufi. Duk abin da ka gani Allah ne ya nufa ya faru da izininsa da yaddarsa ya kaddara haka.
هل أتاك حديث الجنود.
Abu ya girma kenan. Kafare sun matsa manzan Allah. Allah ya ce wannan ai kanana ne. Labarin wata rinduna bai zo maka ba ne manya manya da aka yi su kafirai a duniya.
فرعون وثمود.
Fir'auna da Samudawa, Samud mutanen Hudu kenan. An yi fanɗararrun mutane. Sun zo sun yi zamanin su kamar ba a yi ba yanzu. Ga Allah ya ganau. Sai dai labari in ya zo Qur'ani kawai. A ce mana ga sun, kuma kana da hanyar yawo ka je ka ga mamaki daga nesa. Ka gano garuruwansu da Fir'auna. Allah ya ce sun zo sun gama zamani sun kafirce mana amma ba sa nan yanzu. Na'am.
بل الذين كفروا في تكذيب.
Bari zai eh masha Allah, Allah saka da alkhairi. Malam kai tambaya mai ma'ana. Eh to dan yi haƙuri za mu zo kanta. Yawa.
بل الذين كفروا في تكذيب.
Ba musulmi ba ne. Yawa. Ka san musulmin kashi kashi ne. Eh akwai musulmi, akwai mumini, kuma akwai tarke taraki. Dan a musulmi ake samun ko tun daga kan annabi ne, kuma a samu shahidi, a samu salihai, a samu muminai, to kuma akwai musulmi dangi dangi ga su nan. Ana sa muna cikin manyan, ko ba gaskiya ba? Yawa, wannan yadda a kafirai.
بل الذين كفروا في تكذيب.
Bari kafirai Allah ya ce suna nan karyatawa da suna nan cikin karyatawa da gaskiya.
والله من ورائهم محيط.
Allah ya ce kuma yana nan kewaye da ilimin sa yake da abin da kafirai ke aikatawa. Da haka duk abin da suke yana sane kuma zai masa sakayya. Yanzu dai kun ga kullun cikin bakin ciki yake abin da kafirai ke yi. To Allah ya ce yana sane da abin da suke yi. Kuma yana nan zai mayar musu tun daga duniya kafin aje can kuma mu yi dariya. Dan malam ya faro aya mai ban mamaki ko? Eh ya ce alal ara'iki yanzuruna. Mumine suna kan aljanna, suna kan gadajen aljanna, za a tuno musu duniya kuma a nuna musu matsayin kafirai a wuta. Suna can azaba, da ba a nan sun mana dariya ba. Mu ma sai Allah ce hal suwi bal kufaru ma kanu yaf'aluna. An saka kafirai ku abin da suka aikata ga mumine? Kaga jawabi na an saka musu. Eh insha Allah za mu rama. Na'am.
بل هو قرآن مجيد.
Bari wannan fa alqur'ani ne al'azimu mai girma.
في لوح محفوظ.
A ina aka ɗauko alqur'ani? Cikin wani allo tsaraure. Allo ne tsararre shine lahil mahfuz, wanda shedanu ba sa zuwa gare shi.
سورة